Dan Annabi ki.
Ke zo nan. Daga ina kike?
Daga gidan wata ƙawata ne wallahi.
Amma kin duba agogo kin gani kuwa?
Mangariba ne fa kawai, dare bai yi wani sosai ba wallahi.
Ni kike gaya mu wai magariba ne kawai? Har kin samu saken da zaki fita min sai ƙarfe 7:30 na dare ki shigo min, kina hauka ne?
Wallahi wani ɗan bigewa ne ɗazu da safe da zan fita. Amma ba wai serious ba.
Ƙarya ne. Ki zo nan ki gaya min gaskiya, me ya same ki?
Ya zan miki ƙarya, na ce miki bigewa ne.
Ki zo nan ina miki magana, ki zo nan kin kama ina kin tafi kin banni a zaune ina miki magana. Ya ina ta miki magana kin ki gaya min. Ki fito ki gaya min gaskiya, me ya same ki? Watan bara ki gaya min ba kenan. Wanda ya miki wannan abu ni na san namiji ne ya miki ko?
Bigewa ne Anty Minat.
Gaskiya ne. Yanzu kin kawo ƙarfi, kin kawo kai yanzu. Bara ki iya gaya min abin da ya same ki ba. Kin san ba ki da kowa a garin nan sai ni, ni ne tamkar mahaifiyarki. Ko? Na je ƙauye na ɗauko ki. Duk abin da ya same ki, in ya so ni a zo a kama ni. Ba za ki iya gaya min abin da ya same ki ba ko?
Ba kowa, bigewa ne.
Babu yadda za a yi abu ya same ki, ki zo kawai ki ta min kuka ki gaya min duk abin da ya same ki yana kaina. Na haka tun da yanzu kin kawo ƙarfi, kina da ikon kanki da kanki. Ki fita sai lokacin da kika ga dama, yanzu har da ciwo kika fara dawo min. Haka ni ba ruwana, bana son damuwa, bana son tashin hankali. Gobe da safe za ki tattara ina ki in fact da sassafe za ki koma ƙauye.
Ƙauye kuma? Anty Minat, ki yi haƙuri, zan gaya miki gaskiya wallahi. Zan gaya miki. Dama yaya Ahmad ne.
Ahmad, Ahmad, Ahmad. Wani Ahmad ɗin?
Ya Ahmad dai da kika sani. Ya Ahmad naki. Muna waya da shi. To yanayin wayan da muke yi da shi gaskiya ina tausaya masa sosai. Zama kaɗai ce. Ba mai taimaka masa. Shi kaɗai. Shi yasa kurin ce bari na je.
Ki min shiru. Wani Ahmad ɗin? Ke ban gaya miki ko sunan shi ba na son ƙara ji a cikin gidana ba. Oh, har ma gidan shi kike zuwa ma ni ban ma sani ba. Da izinin wa ma kike zuwa gidan tukunna?
Dan Allah ki haƙuri.
Salma!
Dan Allah ki haƙuri.
Yanzu wannan talakan matsiyaci gurgun banzan shine miki haka da fuska? Lalle wannan ya taro match. To wallahi tallahi babu abin da zai sa, babu abin da zai hana ni a cikin daren nan in kira sai to komanda a zo a tafi da shi. Sai ya an rama miki wannan dukan da ya miki. Yana hauka ne? Sai ka ce ya samu jaka?
Anty Minat, Anty Minat.
Ahmad, ka sa abin da yake ban mamaki? Wai wani irin ganganci ne ya saka ka ɗauki hannu ka duba yarinyar nan ka dalla mata mari? Ina tunanin ka yake?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Wannan ai ganganci ne, haihuwa da damuna. Duk kyautata wanda yarinyar nan take maka, har za ka iya ɗaukan hannunka ka dalla mata mari? To yanzu ya kake tunanin za a yi? Saboda Allah fa, kai da kanka kake yaban yarinyar nan fa. Ta zo ta ma wanki, ta ma wanke wanke, ta gyara maka gida. Amma duk da haka sakamakon da za ta samu daga gare ka kenan?
Kin san Allah.
Wannan abun wallahi ba wai na yi shi ba ne ina son ki. Ban san lokacin kai ni in fact sai gani hannuna kawai ne a fuskarta.
To yanzu dai Ahmad ba wannan ba. Wannan abu da ya faru, shin to kai menene ka tanadar mata?
To me zan tanadar mata? Me amfanin kiran ku da ne? Ai da ina da abin da zan yi, da na yi ƙoƙari na yi kamun ku zo. Ai kiran da na muku shine a bani shawarar me ya kamata in yi. Saboda wallahi kaina ya kulle.
Yawwa, yawwa, to yanzu ga wata shawara. Abu ɗaya za ka yi, ɗaga waya ka kira ta don ka ba ta haƙuri. Idan ta ɗauka to, idan ba ta ɗauka ba, ka yi mata kaman kira uku haka. Dan na san ta yiwu ta ɗauka. Dan yanzu tana cikin fushi, ka riga ka lalata komai. Sai dai tunanin yadda za a yi a gyara. Wannan kawai shine.
Bari mu gwada. Allah dai ya sa.
Lafiya?
To ai ba komai. Ba komai. Ba komai.
Salamu alaikum. Eh, ina gida amma yanzu zan fito, na fito zan duba ka. Eh, kar ka damu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Bari zan kira ka. Eh, sai na kira ka.
Wallahi. Barka da hutawa.
Yawa, barka
Ni kuwa mijina, me yasa kake yawan yi min faɗa akan amfani da earpiece?
Saboda rashin jinki shi sa a kullum nake miki fada kan amfani da earpiece. Bai kamata a ce kullum aka shigo gidan nan banda waƙa ba abin da kike ji ba. Kamata ya wata ran a sami kina karatun Alkur'ani ko kina jin tafsirai. Amma ki kullum banda waƙa babu abin da kike a gidan nan. Wannan ba abu ba ne mai kyau.
Shikenan. Insha Allahu zan daina. Daina.
In kika yi haka kin yi kyan kai. Wato abin da yasa Saudat nake so ki daina wannan halin saboda akwai wani lokaci da wani abu ya taɓa faruwa.
To, ni zan fita.
Okay to.
Ka je ka samu Hajiya, za ta baka ɗan makullin sabon gidan da na maka.
Okay to.
Sai ka je ka duba ko ya maka.
Okay to.
Sai na dawo.
Thank you ba. Sai ka dawo.
Lillahi rabbil alamin.
Allahumma amin.
A kun san gida irin wannan sabon guri haka da haka da yana da kyau a yi addu'a.
Gaskiya ne aboki.
Saboda lamarin duniya haka da sauransu. Duk wani sharri da ke ciki Allah ya fitar da shi, alkhairin da ke ciki kuma Allah ya shigo da shi.
Gaskiya.
Don haka assalamu alaikum.
Amin. To abokanai na, kuma fa da akwai aiki a kanku. Saboda kun taya mu murna na farko, kun taya mu na biyu. Gaskiya ba na so ku taya ni na uku, sai ni na zo na taya ku. Abin da nake nufi shine kun zo ɗaurin aure na. Sannan gashi Allah ya taimake ni na gina katafaren gida.
Kun zo kun taya ni murna. Abin da nake so na uku, ba na so kuma ku zo ku taya ni, kun gane ai. Ma'ana kar ta aihu, ku zo murna ni ban je naku ba. Da Allah ku dage ko da abu ɗaya ne ku yi.
Ah, abun hadda gori ne?
Ba gori ba ne, gaskiya ya faɗa ai.
Kun gani?
Ah, kanku ake ji. Madam, magana gane ai. Jiya fito mana da shi.
Wato ya saba abincin nan yayi kuwa.
Ya yi bara je zan kawo musu.
Saboda
A saka nama sosai ba.
Gaskiya sabila da mu ji girkin amarya ba.
Kwarai kuwa.
Inda taliya ki karo da Allah.
Ai yanzu ta wuce amarya ai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Saudat. Salamu alaikum.
Yaran nan kin ga hutun nan da nake faɗa. Ya kika ga gida? To ya kika ga wajen?
Gaskiya komai yayi.
Ina da ya miki.
Yi ma?
To na ɗauka bai yi ba ne, da sai dai mu tattara kayanmu kuma mu tafi can Bunkure. Kin ga tun daga bayan gida abun nan sauransu ga ɗakin yara.
Haka zahiri. Gaskiya dalin kuma yayi.
Baƙuwar fuska.
Ba suna ba kenan. Suna na Mufida.
Lafiya? Me ya faru? Me damuwarki da ni?
Ahmad, ina son ka, kuma ina ƙaunar ka. Kuma dole ka saki matanka.
Ƙarya kike yi. Baki isa in so ki ba, baran taɓa son ki ba kuma ba na son ki. Kuma ina son matata.
To ka sani, matarka za ta mutu, matuƙar baka sake ta ba. Domin bari ni zaman kishi da binafa ba.
Mutuwa? Ke ashe ma ke ce da ranta. Allah ne kawai ya isa ya kashe ta, ba wani mahalukin da ya isa ya kashe ta.
Kuma maganar aure, wallahi ba zan saki matata ba. Ina son matata, ina ƙaunar matata. Ba zan taɓa rabuwa da ita ba har abada. Don haka duk abin da zaki sai dai ki. In duk duniyan nan za ta haɗe, wallahi ba zan saki matata ba. Kuma ran matata yana hannun Allah, ba wanda ya isa ya ɗauki ranta sai Allah da ya halicce ta. Ƙarya ne! Ba zan taɓa sakin matata ba. Inda duk duniyan nan za ta haɗe, ina son matata, ba zan taɓa sakin ta ba. Ba zan taɓa rabuwa da ita ba har abada. Wannan wani irin masifa ne. Kamar ni kaɗai ne mutum.
Ahmad! Kar ka manta, na ce ka saki Binafa, idan ba haka ba, za ta mutu. Abu na ƙarshe.
Antin da kenan. Ga dai kawai zai fi.
To ba matsala.
Gaskiya antin da ya kamata ki zo sabon gida ki.
A'a, ke kuwa insha Allah zan zo. Za ku ki gani. Allah ya kiyaye hanya.
To shi
Ba matsala, ki gaishe shi.
Zai jin Allah ya
Yawwa.
Sai kin zo.
Sai na zo. Yawwa. Allah sarki. Sabo kenan.
Na yake? Easy a kan mashin yake mu.
Da Allah Allah, ina mutumin da na gani akan mashin ɗin nan yanzu.
Kin san shi ne?
Mijina ne.
Mijinki? To mijinki barawo ne.
Barawo kuma kaman yaya? Ka san waye?
Oh, so kike ki sani ko? To ki tsaya nan zaki gani.
Can you imagine this?
Kai madam. Na yake?
Ba mu gan shi ba wallahi.
Kana nufin ku gan shi ba?
Ba mu gan shi ba
Shi ke na yalla ɓoye, mashin ɗina ne. Mashin ɗina ne, a taimaka a bani mashin ɗina ne.
Mashin ɗinka kuma? Mashin ɗinka kuma?
Eh, mashin ɗina ne.
Mashin ne ka kuma? Kaga dakata. Kai da kai da kai ku je ku je ku rubuta sai.
Bari in gaya maka abin da ya faru, ofisa.
A dakata, ba abin da zan ji idan kuka je sun dawo gudu. Kai da ke kuma mu wuce mu je gidan naki. Let's go to your house.
Kaman yaya?
A'a, lafiya?
Lafiya ƙalau anti. Bina fa da Allah.
Binafa? Ai ta bar nan wajen ta ma ina gama yanzu hala ta isa gida. Tuntune ta bar nan.
Ta
Ta tafi. Me ya faru? A'a.
Wallahi ba komai. Daman zan dan wuce ne kawai sai na ce bari in biyo in abin nan ɗinta.
To, shashanci kawai roƙo gidan bebe wannan irin abu ne har ka tsorata ni fa fi sabilillahi.
Ina zuwa. Bari in je sai an jima.
A'a, damun da bokiti na mana fi sabilillahi.
Wala ɗauka da kaci.
Lallai, to Allah ya ba da lafiya.
Zan dawo an jima.
Wannan irin shashanci haka?
Oya oya, mu je mu je.
Haba, haba yallaɓai. Ta yaya za a ce wai mai gidan nan shine barawo? Ta yaya za a yi haka?
Kar ki je. Kar ki raina mana hankali. Ba ta mana rai. Aikin mu muke a nan gurin. Ki shiga ki ji da damuwan ki kawai. Ko dai shekarar 1000 ne muna nan gurin muna jiran shi sai duk abin da ya faru.
Baiwar Allah, daga ina ke kuma wace ce?
Maganan banza, za ki shigo min daga cikin gida ki ce wace ce ni?
Ta yaya za a yi gidana ya zama gidanki? Dan Allah malama ki fita min daga gida.
Na gaya ma mijinki akan da cewa ranar da za ki shiga gidan nan za ki mutu.
Na mutu? Wallahi ke baki isa ki kashe ni ba. Domin kuwa raina yana hannun Allah. Wannan tatsuniya ke, dan Allah malama ki fita min daga gida.
Na
Na za ka je ne? Allah ku haƙuri. Zan shiga gidana ne.
Ka je me?
Gidana ne na.
Me za ka yi a ciki?
Mata ta a ciki. Dan Allah ku matarka.
Matarka.
Kai, kai, kai. Rike shi, riƙe shi. Kai. Rike.
Akwai damuwa.
Kai ba ka da hankali ne wai?
Akwai damuwa.
Kai.
Wace irin damuwa? Tashi tashi tashi.
Allah bai.
A'a, kai malam, dakata. Kai, ɓarawon mashin ne.
Kai ba kai ba ne ɓarawon mashin ɗin nan wai?
Ga gidana, dan Allah ku bar ni in shiga, matata tana ciki, akwai damuwa.
Let's go.
Har kin isa ki haɗa kishi da ni? Har kin isa ki yi soyayya da Ahmad? Har ana miki kirari Binafa ta Ahmad? To ni na ce Ahmad na Mufida. Ahmad na Mufida!
Yalla bai.
Je mana ana kai.
Yalla bai. Dan girman Allah ina so ka saurare ni. Kai haƙuri. Yalla bai. Wallahi matata tana cikin damuwa. Dan girman Allah ka taimaka min a kai ni gida.
Ya isa. Kai dai idan muka je gidanka muka tarar da ba abin da yake faruwa, duk abin da ya faru.
Na yadda ko me kawai abu.
Tashi mu je.
Ah, mu je ko na.
Yawwa yalla.
Wannan ba matarka ba?
Ita ce mana.
To me ya same ta?
Tabbas mijina ne amma ɓarawo ne. Wallahi ku tafi da shi. Yalla bai, hatta rigan jiki na satowa.
Na under arrest.
Inna lillahi wa inna.
Hey.
Ni ne ɓarawo?
Yalla bai, hatta rigan jiki na satowa yi.
Sweetheart, ni ne ɓarawo?
Ƙofofin gidan nan ma satowa, yalla bai, ku tafi da shi.
Na under arrest.
Ki gaya musu gaskiya mana.
Ku tafi da shi yalla bai.
Ni ne Ahmad, sweetheart.
Ku je ku can can.
Ki faɗa musu gaskiya. Ni ne ɓarawo? Sweetheart, ki faɗa musu gaskiya mana. Na rantse da Allah ba ita bace.
Kaya, dakata.
Wallahi, wallahi ba matata bace. Wallahi ba ita bace.
Ko ni ma na yi wannan tunanin Allah. Wata matan da ce wa mijinta ɓarawo. Kar ka manta ɗazun nan ta ce mana wai mijinta ba ɓarawo ba ne.
Gaskiya abun akwai rikitarwa yalla bai.
I think there must be something going down in that house. Ka san me dai?
Ɗauke shi za mu je. Zan je in tura ƙofar na, I will see what is going on.
Okay, sir.
Ke? Ashe ne na mana hankali daki. To you are under arrest.
Wani ganganci ne ya dawo da kai?
Ke? You are very stupid. I say you are under arrest.
Ranka ya daɗe, don girman Allah, wallahi akwai matsala a cikin nan. Kaga tun ɗazu da ya shiga bai fito ba. Don girman Allah mu shiga mu je mu ga me yake faruwa a gidan.
Ok, shi ba da shiga.
Ah! Binafa! Binafa! Binafa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Malam.
Bawan Allah, me ke tafe da kai haka?
Na wuni malam. Malam, akwai matsala.
Wace irin matsala ce take tafe da kai?
Malam, matsaloli da yawa malam.
Me yake faruwa?
Wato abin da yake faruwa.
Abin da yake faruwa kenan?
Eh.
To kwantar da hankalinka, wannan matsala ce babba. Jiranin na zuwa.
Wa innahu wa innahu.
Ke, wai ke me kike nema da ni ne? Me muka miki ne? Me muka tsare miki a rayuwarki? Ya za ki zo ki addabe mu, ki ɗaga mana hankali?
Bari in kashe ka ba, amma za ka ci gaba da ganinta a wannan yanayin har sai ka sake ta.
Wallahi baki isa ba, saboda ba soyayya tsakanin mutum da aljan. Ke ko da akwai ma akwai wadda nake so, ba zan taɓa iya soyayya da ke ba. Matata kaɗai ta ishe ni. Ina kika taɓa ganin an yi soyayya mutum da aljan? Ba soyayya tsakanina da ke, ba soyayya tsakanina da ke.
To za a fara a kaina.
Ƙarya kike yi. Baki isa ki sa abin da addini bai ce a yi ba.
Amma malam, ina son shi.
Mafida, kin riga kin san karanmu da ke. Za ki fita tsakanin mutanen ne ko kuma sai na ƙona ki yanzun nan?
Malam, me yasa kake addabar rayuwata?
Kin san babu auratayya tsakanin jinsinku da jinsinmu. Za ki fita tsakaninsu ne ko kuma sai na ƙona ki?
Ka bar ni malam, zan tafi.
To tafi, samu sa'ida a rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madam. Madam.
Alhamdulillah.
Malam, mun gode.
Ta dawo hayyaci.
Mun gode ma.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri Alhaji.
Kuma ka ɗauke ta zuwa ciki.
Mun gode malam.
Kin ji abin da ya faru kenan.
Na ji mijina. Na gode da wannan tunatarwar da ka yi a gare ni. Insha Allahun Allah ya yarda, ba zan sake yin amfani da earpiece ba.
Babu komai, tashi.
Na gode mijina.
Allah ya shirye mu gaba ki ɗaya.
Allahumma amin.
Ba ta ɗauka. Ko dai ba ta kusa da waya. Subhanallah. Ai an kashe wayan.
Ta kashe? To shikenan, kar ka gaji a rubuta mata text ka tura mata. Na yi imani in Allah yadda za ta karanta kuma za ta maka reply. Saboda yadda na ga take da tausayi kuma take son ka. Ka mata uzuri, ka san duk abin da ake yi ba a samun su cikin sauƙi. Hakan kawai ya kamata a yi ko?
Na tura. Ahmad, to me zai hana wannan kazan a yanka ta in yi so a yi farfesunta? Manta da komai Ahmad, ka ɗan rage tunani kawai, in yi so sai mu ɗan ji daɗin wa.
Kana wata kana wata daban.
To shikenan.
Me ya kawo kaza?
Gaskiya ni ma dai kullum na shigo cikin gidan nan sai na haɗiye maka kazan nan yau. Wallahi tallahi. Kawai dai abin da ya kamata a mana kenan. A mana farfesun kazan nan mu ma mu sha romo.
To ai duk saurin ungozoma ai ta bari a aihu.
To shi kenan.
Ya mai farfesu ba ta nan kuma za a ce maganan kaza.
To Allah ya dawo mana da ita cikin farin ciki.
Amin amin, shi ne addu'a kawai. Tabbas na aikata babban kuskure, kuma na yi nadamar abin da na aikata miki. Wallahi ba na yi haka ba ne da gangan, kawai kuskure aka samu. Kuma ina mai miki alƙawari in Allah yadda haka ba zai sake faruwa ba. Don Allah ki yi haƙuri. Ina ta magana kin yi shiru. Da Allah idan ba za ki damu ba, ina so don Allah akwai magani da na sa aka kawo yana nan a cikin ɗaki a kan firiji. Don Allah ki je ki ɗauka, sai ki yi amfani da shi. Ki mun afuwa da Allah, in Allah da haka ba zai sake faruwa ba. Ki yi haƙuri Allah afuwa. Har kin sha magani?
Wallahi.
Masha Allah. Da Allah ina mai ƙara baki haƙuri. Afuwan, don Allah don Annabi ki yi haƙuri.
Wallahi abun nan ba na yi ba ne saboda wata manufa, na yi ne kawai Allah ne kawai ya aiko za a yi haka. Amma insha Allah ina mai miki alƙawarin haka ba zai sake faruwa ba. Dan Allah dan Annabi ina roƙon ki ki yi haƙuri. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Ya Ahmad, kar ka damu, komai wallahi ya riga ya wuce kuma har cikin zuciyata. Ba na tunanin akwai wani sauran riƙo a cikin raina. Amma sai dai fa akwai wata matsala ɗaya.
To me kuma matsala?
Wallahi na gaya wa Aunty Minat abin da ya faru saboda ta bi ta dame ni lalle lalle sai dai na gaya mata. Sai na ce kawai bari na faɗa mata, kuma har ta yi barazanar cewa za ta kai ƙara wajen 'yan sanda. To amma dai na ba ta haƙuri, wataƙila kai ba za ma ta yi komai ba ma. Na dai ba ta haƙuri kuma insha Allah ba matsala.
Haba. Ai ki manta da ita kawai. Wannan duk ba wani abu ba ne. Ai ni yanzu daman afuwar ki nake nema tunda na samu kuma shi kenan. Banda abinki, ɗan sanda duk ɗan sandan da ya zo ya gani a haka ai dole zai tausaya.
Salma.
Dan Allah wata alfarma nake nema a wajenki, ko Allah ya sa za ki iya.
Na me? Kuma alfarman me?
Wayanki nake so don Allah ki ban aro saboda tawa ta samu matsala kuma akwai abin da zan yi important da waya.
Gaskiya ni ma ina da abin da zan yi da wayan nan saboda ina son yi assignment a gida, kuma kaga in na baka kai ba zai ma yiwu ba ne kawai.
Haka ne. Daman FKD ne suka ban wani rubutu kuma na kammala rubutun. Kuma zan tura musu ta email. Gashi kuma yanzu ba yanda zan yi in tura, kuma sai na tura ne zan ɗan samu wani abu. To amma tun da abun ya zo da haka, ke ma kina da uzuri.